Dakta, muna barka da zuwa. Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah Dakta, kamar yadda na gabatar, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi rukunan imani, kamar yadda muka faro a wancan karo kafin Ramadana.
Haka.
In ban manta ba, mun yi magana akan rukuni na imani guda shida. Mun yi na farko imani da Allah subhanahu wata'ala, imani da littattafai, imani da mala'iku, imani da manzanni.
Haka.
Ina sa ran za mu tashi a rukuni na biyar.
Alhamdulillah.
Muna wannan ne ƙarƙashin faɗin mai littafin Akhdari da yake cewa awwal ma yajibu alal mukallaf, sai ce tashihu imanihi.
Tashihu
Idan mun kammala tashihu imanihi ɗin da ya magana akan abin da ya shafi inganta imani, to sai mu shiga kuma a ahkamis salati wa fara.
Haka.
Wataƙila sai mu haɗa su, sai mu ta karatu a kansu. To yau muna imani rukuni na biyar, shine imani bi yawmil akhir. Meye muradi? Mal muradi bil imani yawmil akhir?
bil yawmil أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato in an ce al-yau ana nufi yini daga fitowar rana har zuwa faduwar rana. To akwai yawmil akhir, yini na ƙarshe. Bayan wannan babu wani yini, sai dai rayuwa sarmadiya, wato rayuwa dindindin.
Na'am.
Babu.
Daga wannan yini na ƙarshe babu wani yini mai suna yini.
wannan yini na ƙarshe Babu wani abu mai suna yini, shine na ƙarshe. Allah ya ba mu tsira.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan yini, in mun lura cikin Qur'ani, kullum Allah zai rinka cewa in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil Kun kasance kuna imani da
akhir. Wurare da yawa.
An haɗa shi da imani da Allah. Domin imani da tashin kiyama, to imani ne wanda yake rukuni na imani wanda yake dole mumuni ya imani da shi. Kuma duk annabawa sun mutane gargaɗi game da wannan yini.
Yini
Annabi sallallahu saboda tsananin wannan yini.
saboda girman yini, Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai sura biyu, suratul Kuwirat da kuma Infitar, suke ba da misali ga wannan irin yini din.
Allahu
Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat. Idza shamsu kuwirat, lokacin da za a wato nade rana, kuma nujum shine wata taurari, taurari da mun san kuma ranaku ne a wannan zamani. In kadarat, gashi nan suna ta fafaduwa.
Allahu akbar.
Wa idzal jibalu suyirat wa idzal shawtilat wa idzal hushu hushirat wa idzal nufus zuwijat wa idzal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbi qutilat. Yarinyar da aka turbar lokacin jahiliya, ita ma zai tada ita, ce bi ayi dhanbi qutilat. Wani a tambayi mutane suka kashe, me ta laifi? Wannan rana shine yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imrin minhum yawma idhin sha'nun yughnihi.
Subhanallah.
Yini ne wanda kawai kowa yana nafsi nafsi nafsi, raina raina raina. Wannan rinin za a tashi hufatun ghuralan, wato za a tashi mutane ga su zindir, ba mai tufa, sannan kuma maza ma ko kaciya ba su da shi, kamar yadda Allah ya ce kama ba da ana awwal khalqin nu'idu, za a tada mutum, za a fito da shi kamar yadda aka haife shi, Ko kaciya ba.
Aka haife shi.
Shine har Aisha ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta ji wannan hadith, ta ce a to ya maza da mata suna kallon juna? Ce a sha'anin wannan yini ya wuce haka, Ba maganan sha'awa.
Ya wuce tunanin haka.
Mutum kowa yana neman ya tsira, ya tsira da kanshi. Shi yasa mutane su ji tsoron wannan yini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa ‘yan uwan shi, yake ce musu man batta'a bihi amaluhu la yusri, man batta'a bihi amaluhu la yusri bihi nasabuhu. Abin da yake ce musu ma, kar ku zo mun ran tashin kiyama ku ce ku ‘yan dangi na, ‘yan uwa na. A'a, wanda aikin shi na tsayar tauhidi, na azumi, na haji, na jihadi, na wannan bai sa yayi sauri ya tsallake sirati ba, to nasabin shi ba zai sa ba.
Na'am, dangantakansu da annabi.
Ai Wannan lokacin nan duk wani dangantaka za ta tsinke, sai wanda suka yi imani suke so.
Yanke.
Shi yasa dole mutum ya tsaya ya duba kanshi tun duniya.
Na'am.
Kada ya ce ya je lahira da niyyar wani zai cece shi. A'a.
Amaluhu, aikin shi. To ana ceto ba ba ceto ba. Domin wani amalin shi zai shiga ba.
Akwai ceto.
Misali ne jarabawa a ce sai ba ɗaukan mutum sai ya kai yana da 50 cikin 100.
Haka.
To in ka san wani zai iya cewa to ko ka samu 30 za a ce a ɗauke ka don sanin wani. Irin wannan akwai wanda aikin shi bai cika ba, to akwai mutane masu ceto. Cikin masu ceto, mala'iku suna ceto.
Na ceto.
Annabawa suna ceto. Kai Qur'anin nan, duk mai karanta Qur'ani da suratul Baqara da Ali Imran za su zo kamar tsuntsaye, ga sunan duhun tsuntsaye sun zo suna ceto, suna cewa ya Rab hallahi, ya Allah ka mai tufa, Allah ka mai tufa. Qur'ani yana ceto. Shuhada wanda aka yi su yaƙi suna ceto. Salihin suna ceto.
Ceto.
Uwaye suna ceto. Sannan kuma ƙarshe ƙarshenta Ubangiji da kanshi subhanahu wa ta'ala dan tausayin shi ran tashin kiyama shi ma da kanshi zai ceto na ƙarshe.
Allahu akbar.
To amma duk wanda bai samu tsira ba bayan ceton Allah na ƙarshe, to shi subhanallah wanda zai dawama a cikin wuta.
Daga wannan shi Subhanallah.
Shi yasa al'amarin nan ba abun wasa ba ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Al'amarin tashin kiyama ba abun wasa ba ne. Mutane su tsaya su duba rayuwarsu.
Na'am.
Abinda Allah baya so shine a haɗa Allah da wani a bauta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah na gafarta komai wanda shirki, kuma in shirki ne la tanfa'u shafa'atu shafi'in.
Allahu akbar.
Duk mai ceto ma wanda aka lissafa wannan ba mai iya tunkarar Ubangiji.
Sarfa ce wanda
Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
da illa bi izini.
To ba mai iya tunkarar Ubangiji kowaye in dai maganar shirki ne, cewa an bauta an haɗa Allah da wani.
Shirka ya shiga ciki. Allah da wani. La hawla wala quwwata illa.
Shi yasa mu ji tsoro. Annabi Ibrahim kaga yanda aka ce wa qala Ibrahim li abihi azara tattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri. Har da ƙarshen shi Ibrahim, Annabi Ibrahim ma ya samu mahaifin shi cikin shirki.
Haka eh.
Daga baya lokacin da ya bayyana gare shi da mushriki ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta daga gare shi.
Haka. Haka.
In Annabi Ibrahim wanda ke Khalilullah, wattakhadha Allahu Ibrahim khalilan, zai barranta daga wanda ya haife shi da nassi na Qur'ani kuma da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bayyana cewa yana bauta wa gumaka.
Ai. Alaihi wasallam.
In Khalilullah wanda yake abu wato maji daɗin Allah bai iya tsirar da, to kai waye a duniyar nan da zaka je wa Allah kana shirki?
Yantar da uban nasa. Ce gaskiya.
To ashe da an ce maganar shirki hankalinka ya tashi, tsigar jikinka ta tashi, ka tabbata ba ka yi. Shi yasa a cikin wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Abubakar, Annabi yake cewa ai shirki wani lokaci ya fi ɓoyuwa akan tafiyan tururuwa akan dutse cikin duhu,
Yanda ba za ka ji tafiyan tururuwa ba.
akan dutse cikin duhu, to haka wani shirki.
Eh, duhu. To haka ke saɗaɗowa.
Sai Abubakar Siddiq yake cewa Annabi ai ya ɗauka shirki shine bautar gumaka. Sai Annabi ya ce amma bari in gaya muku wata addu'a wanda zai tafiyar da irin wannan cikin. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, in ga addu'a cewa ina roƙon Allah, ina neman tsari daga gare ka in maka shirki ina sane, wanda kuma ban sani ba ya Allah ka gafarta mu.
Allahu akbar. Amin.
So ashe sai da gafara Allah don wannan tsananin wannan yini.
Allahu akbar.
Sannan ina so mu bambanta tsakanin abubuwa guda biyu.
Na'am.
Akwai sa'a, akwai kiyama, yawmul kiyama.
Qiyama. Haka.
As-sa'a ita ce lokacin da Allah zai naɗe duniya gaba ɗaya a mutu,
Na'am. Shi ake kira sa'a.
hura ƙaho na farko na sa'a.
Wa yawma taqumu sa'atu.
To lokacin Allah zai naɗe duniya da sama da ƙasa.
Na'am.
Ba maganan an tsaya tukunna. To tsakanin wannan naɗewan da kuma hurawa na biyu, wani suna cewa akwai na uku na tayarwa, Allah kaɗai ya san iyakan mudda. Wani suna cewa 50,000 sana, amma ko da 50,000 sana wurin wa ayyamin Allah ko ayyamin nas za a daɗe.
Gaskiya ne. Allah. Na'am.
Har Allah yana cewa limanil mulkal yawma lillahi al-wahid al-qahhar.
Muku yau.
Bayan kowa ya mutu, har Israfil mala'ikin mutuwa shi kanshi Allah zai ce ya aje wannan ya mutu, shi ma ya mutu, ba abin da zai rage sai Allah. Shi da Allah ke cewa kama ba da ana awwal khalqin, awwal khalqin da babu komai sai Ubangiji shi kadai.
Okay. Na aiduhu.
Sannan fara Halitta.
Halitta.
To haka zai dawo, sai an kawo dawo wannan babu komai, babu taurari, babu komai, zai tafi, ba wanda zai rage sai Ubangiji shi kaɗai. Sannan lokacin Allah zai tambaya limanil mulku yau, mulki na waye? Sai kuma ba mai ansawa, sai Allah ya ansa kan shi lillahi wahidul
qahhar. Allahu akbar.
Kuma kenan akwai bambancin sa'a da qiyam. To amma an ce yawmul akhir ana nufi yawmul qiyam, yawmul ba'th, wanda Allah zai taro da mutane daga kabarurruka. To shi kuma akwai riwaya guda biyu, shin wai kabari ne zai tsage yawmul tashaqqaqul ard, ko ko za a tsiro ne, za a tsiro kamar kamar jikin mutum sai an huri sannan rai ya shigo.
Sai a tado din kai tsiro ke
To duk akwai, duk kuma zai iya biyo. Wato ƙasa za ta tsage, jikin mutum ya fito, ya kamar yadda ciyawa take fitowa ko abu. Sai ya yi huri kawai sai mutum ya kakkaɓe ƙasa ya zama gashi nan da rai. A inna lamar dodo na fil hafira. Shin ka mutane suka cewa ashe Allah zai dawo da mu irin wannan rayuwar da muka sani. Hafira ne rayuwar da irin wanda muka sani, kamar yadda kake ganin kanka haka da rai, to wata rana haka mutum zai ga kanshi. Ran tashin kiyama kenan. Allah ya ba mu tsira a wannan yini kuma ya kare mu daga dukkan wani sharri da ya yake a cikin wannan yini.
Amin. Ranar tashin kiyama, dakta, kamar da kuka bayani, rana ne mai girman gaske.
Haka.
Wani lokacin al'amari babba zai faru, yakan zo da wasu alamomi da ke nuna cewa abin nan ya kusa faruwa. Wannan ashratu sa'a din ma na alamar tashin kiyama, dakta, me za ku ɗan yi mana shimfiɗa
To ashratu sa'a, shi da muka ce akwai sa'a daban,
akwai kiyamu daban.
Alamun sa'an za ta zo, domin wanda ya mutu shi sa'a shi ta zo ai. Duk wanda ya mutu sa'a shi ta zo.
kullum mun mata Kamar kiyama.
To wannan alamun wannan sa'a akwai su alamatu sa'a al-kubra wa sughra.
Sughra, na'am.
Akwai manya-manyan alamun cewa sa'a nan ta kusa, akwai kuma alamu ƙanana. To cikin manya-manyan nan kasan Allah yake ce mana wala ta'atikum illa baghtatan.
Baghtatan.
Za ta zo ga mutane. A wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce mutum ne yana da raƙumi, raƙuma ya je ya tatso nononta, kafin ya je ya sha sai sa'a Ko mutane biyu ne sun shimfiɗa kayan cinikinsu, kafin su ƙara ciniki
Sa'a ta. Sa'a ta zo.
Abin da ya nuna wannan haka, ashe kuma an ce la taqumu illa ala ashrar
Ala ashrar nas. Ita kiyama ba za ta tashi ba kenan sai akan wasu mutane wayanda suka fi sharri.
Suka fi sharri. Kuma wannan sharrin na wani hadisi ya zo bayyana ya ce tasafaduna ka tasaful baha'im.
Su mutanen a wancan
kamar yadda jaki da jaka za su dinga fasadi.
Haka mutanen jama'a ba ruwan su
a tsakiyar rana da cikin haka mutanen za su koma. In kuma duk mai lura a wannan zamanin da muke ciki yanzu An fara.
an fara kaiwa.
A nan Gusau. Nan Gusau a kasuwa motor park aka kama mace da hijabin ta ta kware. Ta za ta yi zina da namiji wai dan yana ko sun sha ƙwaya ne ko mai Allahu alam. Amma abu ya faru nan a Gusau da ake shari'a. To me ake jira?
Gaskiya ne.
Abin da sa na kawo na lata ce ko illa baghtatan. Ashe duk ayatul kubra ɗin nan tana buƙatar malamai su yi ta'awilin ta. Amma mutum na jira ya ga abubuwa irin wa'annan wai sai ya gan su kuru-kuru kamar yadda suka zo.
To za ta zo bakta.
Za ta zo mishi baktatan. Amma wanda Allah ya ba basira da fahimta sai ya ce hada ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. Gashi nan abubuwa da Allah ke faɗa Duk suna faruwa, duk suna faruwa.
suna faruwa.
Ibn Kathir ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske zamanin shi ya bayyana abubuwa da yawa cikin Al-Bidayatu wan Nihaya, ya ce wa qad waqa'a wa qad waqa'a wa qad waqa'a.
Na'am, wanda sun faru da wanda ba yana
kun ga mu tsakanin mu da shi yanzu wajen kusan shekara 700.
Tun a zamanin su nake so na ce yana cewa kad waqa sun faru, sun faru.
To mu ma yanzu in mun tsaya mun istiqra'in wayannan ayoyi za mu ga misali yanzu cikin ashratu sa'a taqawaluna hufatun uratun
kamar da muka aka karantar da mu cikin hadisi.
Ru'al ganam yataqawaluna Yau in ka ce Yau in ka ce Dubai.
fil bunyan. yawa gina gidaje masu tsayi.
Dubai ka rubuta shi ka nemi ina ka ambaci Dubai a cikin kutub tafsir, kutub fiqh, babu. Domin larabawan daji ne masu kiwo.
Na'am.
Larabawan daji ne har Hatta abin da littattafan addinin musulunci ma.
Kenan ba ta daɗe ba.
A duk yaushe ne. Najeriya nan ma yanzu Kano, garin Kano ya fi Dubai.
Daɗewa.
Garin Kano. Da hadara da ganuwarta da mutanenta da abin da ta fi duk mutanen a wannan ne Sahara masu kiwon raƙuma. Yau fa sai ga su mafi ginin da ya fi tsawo a duniya su wake yi, ba su da wani hammi sai waye zai kara.
Ana maganar duniya. Tsawo.
Sun yi nan, su kuma can wani jadda wani suka ce su kuma za su yi Jidda tawa wai ya fi shi wannan, kuma za a yi wani wai wani har kilomita 2 cikin sararin samaniya.
Za su yi wanda ya fi nasu.
Ba su da wani hammi, ba su da wani abu wai sai a yi tsawon gini. To me kake jira?
Ita tsawalu ne kenan.
Ta dawo nuna kuma an talidal.
To kuma an ce mutawala, wa'annan suna yi, wa'annan kamar gasa kenan.
Ai shi ne gange. Eh, gasa. Gasa za su yi, wannan yi, wannan yi, gashin su fara suna ta gasa. Kai, ai abu.
Wa an tara al-huffatal urratal alata ri'a Aisha ta tawalun fi dunya.
Sannan kuma an talidal Amata rabbata ko kuwa rabbaha, duk da akwai wannan ruwaye.
Amata.
Baiwa ce za ta haifi ubangijiyarta. Sayyida. Wato ta'wilin wannan shine aka ce idan tafa allazim tafa al-mazlum al-malzum malzum. Ama baiwa ce za a zo wani zamani tana da ciki, amma abinda za ta haifa sai ya zama ‘yantacce ɗa. To duk mai duba tarihin duniya bashariya tun lokacin hadara, tun Adam da ya Ƙabil da wannan Habil suka yi kisa, aka dinga yaƙe-yaƙe ana kama bayi, sai ya zama a mutane iri biyu ne: ahrar su ne ‘ya'ya, wal abid su ne bayi.
Habil, yaƙe-yaƙe. Bayi.
Haka aka yi ta tahowa har zuwa Romawa, har musulunci ya zo. Musulunci sai dai ƙara buɗe kofin 'yan bayi. Ba wanda yake a tunanin shi a duniya zai tunanin akwai ran da wai tsakanin ɗan adam da ɗan adam ba bawa. Tunanin wai ba bawa
Ba ba bata ma Ba mai tunani.
ba mai tunani.
Na'am.
Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ran da za a yi mace ce baiwa, amma tana haihuwa abinda za ta haifa ɗa.
Ya zama ɗa.
Ɗa. Shine wannan yawo da aka yi na 'yan tabayi a duniya. Yau ɗin da nake maka magana babu bawa a duniya, sai dai wanda ya yarda shi da kanshi ya ce dan jahilcin shi ya tsaya ana cutar shi.
Shi bawa ne. ya yarda Gaskiya ne.
Kowa ya tashi. Yanzu duniya all human beings are free. Kowa ɗa ne. To cewa akwai zamanin da za a zo ba bawa a duniya shine an talidal amatu Rabbata.
Mata rabata.
Kuma ya faru a wannan zamanin muka gani, domin shugaban America Roosevelt shi ya je Saudi Arabia, ya kira Malik Abdulaziz, ya ce mu ba za mu shiga ƙasar Saudi Arabia da yaƙi ba, amma ku yanta bayan da ke ciki gaba ɗaya kakaf.
Shi kenan.
Ni na ga wani a Saudi Arabia, wani cikin malaman mu na mutumin Kano ne, ma Alkano yake kiran shi. Ya ce an amin shi da an kama su sun lokacin suka je sukarin farko farkon nan sun ga bayi. Akwai kasuwa nan kakiya, za ka ga mutum da sarka ana sayarwa, mata ga su ana sayarwa a Makka. Shi ba wai na ga wanda ya ga wani lokacin ya ce ga su nan. Shi da tura suka zo suka ce ma Abdulaziz to ka yanta, sai gwamnati ta fitar da kuɗi, ya ce duk mai bawa ya kawo ya yanta shi, duk sun yantu. Aka zo aka yanta bayi a Makka. To me mutum ke jira? Bawan da aka ce za ta haifi rabbata haɗin bata nan. Ashe kenan tun da lazimi ya zama ya gushe, to malzum shi kuma kenan shi ma babu shi, ashe lokaci ya yi. Alamomin sa'a ga sunan, duk abubuwan da ake faɗa ga sunan, ga sunan.
Wannan dai yana nuna kusancin
Kwarai da gaske, amma ba wanda ya san.
To ai tun zamanin
Ba wanda ya san ranar, sai dai mai hadisi ya zo ya ce ran Juma'a ne za ta kasance.
Na amran Juma'a ne, amma ba za mu ce na gobe ba.
To Allahu a'lam. Allah, wato ko da Allah ya ɗauke duniya gobe, uzuri ya isa.
An ba da uzuri.
An ba da uzuri, kowa ya ga komai.
Kuma duk alamomi ga su nan masu gargaɗi.
Duka ga suna.
Allahu akbar. Ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce alama ne tashin kiyama. Tunda an zo ƙarshe.
Kalli yanzu da ake cewa duk dai alama ta ƙarshe al-kubra wadda kawai ta rage za a iya cewa bata faru ba amma za ta iya faruwa, shine shuruq shamsi bil maghribiha.
Ban gane ba.
Rana za ta fito daga yamma.
Daga mafaɗarta kenan misali.
Daga yamma.
Daga yamma, eh.
Ba daga gabas ba.
Eh.
Ai kullum ana cewa ga gabas rana ta fito, Ga yamma inda take faɗuwa.
Ga gabas rana ta fito, eh. Haka.
To za a wayi wata rana gari rana ta fito daga yamma.
Daga yamma.
To in wannan rana ta fito daga yamma, kowane mutum a duniya zai imani ce lalle
yanzu fa ya gani.
A yanzu kowa zai imani cewa lalle addini gaskiya ne kuma Allah gaskiya ne. Amma lokacin da imani bai amfani mai imani, tunda
lokacin ko mutum ya imani ba za ta amfani
aiki ba zai amfane shi ba, domin shi ne aya ta ƙarshe inda duk ayoyin da ka gani ba sa ka yi imani ba, to wannan ya zo ba imani.
Imani. An rufe ƙofar imani ko tuba.
Karɓar tuba.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ya tsirar da mu, Allah ya Alhamdulillah.
La amin ya rabbi. To jama'a masu sauraron mu, kuna tare da mu daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 a cikin shirin Muwatta Malik tare da babban malamin namu a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, yayin da muke mana karatu akan abin da ya shafi tashin kiyama da kuma alamomin ta gabaki ɗaya a ƙarƙashin rukunin imani da muka fara karatu akan shi, kuma a ƙarƙashin faɗin mai ahlali da yake cewa mutane su fara inganta imanin su kafin a shiga abin da ya shafi hukunce-hukunce kuma na ibada. Za mu tafi hutun rabin lokaci don ɗaukar wasu saƙonni. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.
إلا لمن ارتضى وهم من
‘Yantaccen ‘yanci shine ‘yancin da ba a tauye ka wajen faɗarsa ko kuma bayyana ra'ayinka. Da hakan na gane cewar ‘yanci ya ɗara bauta. Tashar ‘yanci mita 300.1.
I am a StarTimes user. Of course, I enjoy my telenovela series with my family at home or on the go.
You don't tell how much, abi? I'm a StarTimes user. Of course, I enjoyed watching local league in Nigeria, especially the NPFL.
Wannan abun nan advertisement ɗinku, wani lokaci da aka fi jin rediyo na saka na makaranta?
Morning Bell.
Morning Bell.
Get ready for entertainment extravaganza with
Na turanci ne?
Lokutan safe.
That's the world of Afrobeats is on Jazz Season 2.
Musamman lokacin da ƙarfe 8:30 zuwa 9.
6.
Zuwa 6 kai, daga 6 kai.
6 dai.
Daga 6 zuwa 12 yawa.
Zuwa 12.
Lokacin mutane kuna gane daga saurare ko?
Eh, muna gane.
An fi saurare Mutane su fita su je kasuwa.
An fi saurare.
Ƙarfe 6 akwai labari.
Amma cikin shi wane ne Wane ne peak ɗin shi?
Shida labari. Ƙarfe 6 wurin ya labari.
6:05.
6 na safe?
Eh.
Ai akwai shirin da muke ya labari duniya. Shirin yana kawo masu saurare.
Listeners tana bin shi sosai.
Oh, mutane sun sallah sun kare suna so su ji me duniya take ciki.
Ko ba su tafi wurin aiki ba.
Ok, ashe lokacin advertisement ya fi tsada kenan.
Sai kuma ƙarfe 8 shirin da ake Gamzaki.
Gamzaki.
To a cikin Gamzakin da yake ana kawo report kala kala shi ma.
Ok, How much ne na Hausa kamar?
Ya danganta da promo ɗin.
Yanayin idan jingle ne, idan kuma live announcement ne, yanayin tsawon lokacin.
Ya danganta da tsawon
To a ba mu gafiya.
Eh, za mu ba da.
Tashar ‘yanci mita 300.1.
Promo.
هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci da muka tafi don ɗaukan waɗannan saƙonni daga sashen kasuwanci a cikin wannan shiri da muke gabatarwa, shirin Muwatta Malik, yayin da muke magana akan abin da ya shafi a imani da ranar tashin kiyama. A Dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, dama magana da nake so na yi, Shine zaka ji ayan Qur'ani ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum Wa hum fi ghaflatin, ma'ana ana ta ce mana ya kusa.
Wa fi ghaflatin.
Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal Qamar.
qamar.
Wannan yana nuna cewa tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan ana cewa tashin kiyama nan ya kusa.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana wasa'aka hataini, sai ya miƙe yatsan shi ta tsakiya da sababa wanda ake tahiyya da ita. Yace ni da wato tsawon duniya da Allah yanke mata kamar wannan yatsa da ake sa zobe ta Shi kuma zuwan shi ko da ya bayyana duniya shine kamar wannan sababa wanda ake ake Sallah tahiyya da ita.
zobe ta tsakiya, eh. manuniya, sallah ake tahiya.
To dan bambancin nan shine ya rage na duniya da bayyanar Annabi Muhammad. Shi kanshi bayyanar shi alamun sa'a ne. Abu ya kusa.
Na'am na'am.
Wato duniya, hal ata'ala al-insanu hinun min ad-dahr lam yakun shay'an Shin mutum bai zo mishi ba zamani mai tsawo bai ma kasance ana ambatan shi ba?
shay'an mazkura.
Yanzu masu ilimin tarihi, kimiyya za su ce an yi wani zamani na dinosaur, an yi zamani na kaza, an yi zamani kaza. Mutane ma iri iri, Homo erectus, Homo sapiens, ga sunan Allah ya yi su ya halaka su kafin mu zo.
tasu
Ashe kenan bayyanan Annabi wato alamu ne cewa ƙarshen duniya ya zo. Shi yasa shine annabin ƙarshe, bayan shi babu wani annabi, la nabiyya ba'di.
Babu wani To in ka dakta, in ka dubi rayuwar al'umma a yanzu, muna iya cewa wannan aya da ke cikin farkon Suratul Anbiya'i ya fara, ko in ce ya gazgata kenan ga mutane cewa suna cikin gafala. Kamar mutane ba ana ko tuna sa'a tashin kiyama ya kusa kuwa.
Haka.
Kuma idan ana tunawa, menene zai nuna cewa lallai ana tuna tashin kiyama din?
Eh to kullum dai mutum mai karanta Qur'ani na tadabburin shi, mai karanta sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tadabburin ta. To insha Allah ba za ta zo mishi ba haka bagtatan.
Batatan ba.
Domin zai ga ganin ayoyin, amma in yana tadabburi.
Yana tadabburi.
Wanda bai tadabburi ba zai ganta ba. Domin ayoyi ne ga sunan ya murruna alaiha wa hum anha ghafilun. Mutane suna wucewa ga ayoyi iri iri Amma mutane ga sunan ba su damu da su ba da hankali akan ta ba.
daban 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 daban. Da dama abin da ke bani tsoro a ce gafilun gafilun ɗin nan, mutane sun gafala da yawa.
To abu ne kuma kaddarawa Allah ya yi, sai dai wanda Allah ya tsirar da shi. Muna fata mu zama cikin wanda Allah ya tsirar da su, domin duk yadda kuma abubuwa suka lalace. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatu min ummati zahirin ala haqq la yadurruhum man khadalahum wa hum ala dhalika ila an ya'ti amrullah. Wato tashin kiyama kullum akwai na ƙwarai, ba za a ce akwai lokacin da ba na ƙwarai ba, amma ta'ifa su ne kaɗan. Muna fata mu zama cikin wannan.
Wataƙila ma karatun da muke, dakta, ai an ƙara tunawa yanzu, ƙara tunatar da al'umma tashin kiyama din. Amma mutum ya gafala,
ya yi ƙoƙari ya dawo, ya yi istighfari, ya tuba. Har dai mu ƙasar nan wayannan musibobi da muke samu wato suna da alaƙa da irin gafala da muke ciki. Wani lokacin Allah ya jarrabi mutane da musiba, son su ma yake yi domin su Su faɗaka, su gyara.
gyara, su faɗaka.
Amma in Allah ya bar mutane suka durmiya cikin barna, kai wani lokaci ma ya ƙara miƙa musu dukiya da dukiya da mulki da komai abu, wani lokaci to wannan halaka ce.
A cikin ayoyin Allah, ayatul kauniya za mu ce, kamar bana ana ta magana an yi zafi shekara da shekaru a samu irin wannan zafi ba duk duniya ga baki ɗaya, musamman a cikin watan Maris da ya wuce. Wannan shi ma alama ce da ke nuna cewa ya magana hadisin da ake cewa jahannama tana numfashi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faihu sayf min nari jahannama, wato wannan zafi da ake samu na tsokacin rani daga bushi ne na jahannama, zafin jahannama ne. To kaga daga rana take yi.
Allahu akbar. To kenan irin wannan yana tunatar da mutane a riƙa tuna Allah, ana tuna irin azaban da ke gaban
haka.
Wallahu ta'ala alam.
Ta amina.
Dakta, za mu ba da lambar waya da za a kira domin a yi tambaya. Na ganin saboda ba dan masu sauraron mu dama, tunda karatun muna bin shi ne a hankali a hankali.
Haka.
Wala Allah zama na gaba sai mu tafi kiyamar, ko kuma ce mu tafi kiyama a karatu. Ba na nufin sai mu tafi mu je yadda nasoshi suka yi magana akan farfajiyar kiyama, yadda hisabi, mizan, sirat, duk da ai mana magana akan sirati da sauransu, an taɓo mana maganan ceto da nashrul kutub da sauransu, da abubuwan da za su faru cikin ahwal Na tashin kiyama. To amma daidai wannan gaban barin ba da dama a kira domin a yi ma dakta tambaya. Lambar lambobi kamar da aka saba 09076422558, sai kuma 08039320427. Amma ina ganin masu sauraron mu za ku iya musharaka a layi ɗaya a 08039320427. Da mazan da matan za su iya musharaka akan wannan layi domin a yi ma dakta tambaya akan maudu'in da muke tattaunawa akan shi.
إنهم كانوا قوم سوء.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka da shigo.
Malam Adam, barkanmu da yammaci.
Barka da shigo. Kabiru Zakiri ne?
A'a.
A sai ta kalamai mu je.
Wannan gaskiya ne, suna na Rabi Idris Baban Nana.
Na'am.
Kuma Allah saka malam da alkhairi.
Amin summa.
To malam, game da maganar ceton da kai. Maganar ceto inda na ji ya lissafo da Allah subhanahu wa ta'ala. To malam, kamar yadda wasu ke cewa shi ceton Allah din, shin su wani kalan mutane Allah zai ceta? Dan za ka suna cewa shi Allah ma zai ceci mutanen da ba su mashi sujada ba, misali kamar ba su taɓa bauta ba, irin su ne Allah zai ceta ranar alkiyama. To shine nake son da ji daga bakin malam. Shin shi Allah subhanahu wa ta'ala idan ya ceto, wani irin kalan mutane ne zai ceta? Allah sa ku tashi lafiya, na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske, insha Allah. To shi tambayar da Rabi Idris Baban ne yake yi yana magana akan ceto ne. Bari mu ɗauki wani sai mu haɗa tambayoyin guda biyu. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan mu da wani lokaci, barkan mu da warhaka.
Yawa, barka da shigowa, da muke tare?
Ina yi wa babban malamin fata da gairi inda zo lafiya, Allah ya sa koma gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Salatu da an gara daga cikin garin Amana mai kasuwa.
To mai an gara, muna jin ka.
Duka kamar maganar da aka yi, maganar ceto na wajen Ubangiji wanda zai ceta mutane ranar ta alkiyama. Ni tambayar da yake ga mana, akwai lokacin da wajen za a ga wasu mutanen suna kamar wani radda akan wasu irin maganganun daga cikin wani abu. Za ka ji mutum idan ya zo zai baka kyauta, kuma za ka haɗa mutum ka ce dan Allah da annabi ko dan girman Allah. To idan wajen kalmar nan guda biyu da suke haɗuwa, wani akwai malamin da yana maganan cewa da abin da baka ba domin Allah da annabi ba, to Allah ku kuma zai taba na da wani abu ba, dole ya kada da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau nake tambaya ga malam kuma ci gaba da jan hankalin mu. Sai da wani ya akwai maganganun da za ka sabanin muna yawan sabo akan wasu maganganun. To yasa ina wa malam fata da kai da Allah da ga wannan tana da kukan ku malam Idris, da fatan za a sa lafiya, na gode.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske, insha Allah za ka ji amsan ka daga wurin dakta. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Suna na Salisu mai shago daga garin Marbanjar.
Salisu mai shago.
To, ina ma fatan alheri.
To muna barka da shigowa.
To, ni tambaya ta arama, kamar mutum ya haihi ‘ya'ya, suka ji malamai suna faɗin cewa in dai ƙananan ne Allah ya masa rasuwa yana samun ceton su a ranar alƙiyama, shine nake son in ƙarin bayani. Su tashi lafiya, arama a koma gida lafiya.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Duk dai maganar ceto suke ta tambaya akan shi, bari mu ɗauki wannan na huɗu sai mu ba da amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
San ku da yi.
Muna barka da shigowa, da wa muke tare?
Sunana Baban Humaira da KTV.
To Baban Humaira, muna jin ka.
Ni tambaya na, ni matafiyi ne, ina tuka mota ne.
To Baban Humaira.
Ina son a gaya min maganan kasaru. To da yawa zan zo sallah in ga ina kasaru kuma an tada jam'i. To ƙasar tana da adadi ne ko kuma aka yi ne tambayar malam?
To shikenan, mun da hali za mu ba da amsa akan shi. To masha Allah. Dakta, mun ji tambayoyi daga masu sauraron mu.
Haka.
Da shi baban Nana ya fara tambaya na magana akan ceto da Allah subhanahu ta'ala zai yi. Shin akwai wani nau'i na mutane ne da Allah ta'ala zai ceta wanda shi ceton da shi zai da kansa?
Eh, wato kamar yadda muka ce akwai masu ceto da yawa iri-iri. Wannan ana magana wayanda suka riga suka shiga wutar jahannama wa iyadu billah. Wanda suka shiga wuta.
Farko dai, farko akwai ceto wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi na a fara hisabi. Amma shin in an fara hisabi, wasu za su shiga aljanna kai tsaye? Kai wasu akwai yadda ma za su shiga aljanna ba hisabi.
Akwai su?
Akwai su.
Na'am.
Wanda
babu hisabi ba.
Ai to kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai mai hisabi ba. Da shi da mutane 70,000.
Na'am.
Muna fatan ba wai kawai 70,000 an faɗa ne kawai domin adadi bai da abin da ake kira da larabci mafhumi.
Na'am.
Wa in tastaghfir lahum 70 marra, wato ana nufin ko da kayi istighfari mai yawa ne, domin in yayi 71 za a karɓa ba za a karɓa ba. Ashe kenan adadi bai da Wato akwai mutane masu yawa wanda za su shiga ba hisabi.
Bai da wannan. Za su shiga aljanna
Allah ya sa mu cikin To amma wancan aka ce la yatatayyarun wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun.
Allah ya sa mu na ciki, amin.
Sai mutum ya cika wannan sharadai. Kuma wani aka ce wala yastarquna, ba sa neman a yi musu ruqya. In ciwo ya kama su da kansu suke yi kansu addu'a, wani ba su neman wani ya musu ruqya. To sai mutum ya cika wannan sharuɗan. Sannan akwai wanda za mu hisabi su ci jarabawa.
Na'am.
Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wanda aka masa hisabi mai sauƙi, an ce duk wanda aka bashi littafin shi ta hannun shi ta dama kuma ba a buɗe aka yi bincike ba, insha Allah wani da aljanna zai shiga aljanna. Amma dai mai hisabi. Amma yasir mai sauƙi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam man nuqishal hisab wanda. Amma duk wanda aka ce buɗe littafin ka kaza, kaza, da dai an fara mai bincike, ya san za a azabta shi.
akwai matsala to ai Ƙwarai.
To za a yi azabta shi dan kabira, wata babban zunubi ne yi na ha'inci, na zina, alfasha, yaudara, cuta, wayan abubuwa ga suna, barin sallah, wani abubuwa Allah zai azabta mutum. Wayansu kuma suna da wayannan laifin duka, Allah kuma ya ce ku ce Duk da laifin shi.
Na'am. Akwai yafiya kenan.
Akwai yafiyar To ana maganar wayanda suka shiga wuta ka hora su.
Ubangiji ta'ala ranar
To ana ceto.
Na'am.
Kowa na ceto wanda Allah ya ba iko ya ceto. To bayan kowa ya ƙare ceton shi, shine Allah zai da shi da ƙarshe. Amma wanda za a bari a wutar jahannama su ne wayanda suke shirki. Shi yasa lokacin da kuka ji malamai suna yi muku gargaɗi game da shirki, ku tsaya ku saurare shi sosai. Ba abun wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Domin duk wanda yawa Allah kishiya, kaga kamar mu maza din da misali, wani namiji yanzu in namiji ya samu matar shi da wani ƙato, akwai ran da zai manta da wannan abu?
Na'am. A ba zai manta ba.
Eh?
Ba zai manta ba kam.
Zai yafe wa mutumin?
Na.
Eh?
Na.
To wurin Allah ya fi tsanani.
Na'am.
Da ka haɗa wani a ibada ka ce ka bai da shi ila, to ya fi tsanani. Allah bai manta da shi kuma bai gafartawa har abada.
Har abada.
Wato duk ni'imar nan da Allah ya maka da hankali da komai, kuma duk da haka ka ga wani Allah da zaka bauta wanda shi ko ka haɗa ma da shi. Domin an ce shirki fa ana nufin ka haɗa da shi ne, ba wai baka san Allah ba, ka san Allah, kana azumi, kana haji, kana wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan mutane ba sa imani, sun hada da shirki. To wannan shirkin nan da kaji ana magana ana bayanin shi, ka tsaya ka saurara.
Allahu akbar.
To wayannan su ne wanda Allah
ba zai gafarta
shi yasa ka ce in Allah ya wannan shafa'a, duk wanda bai samu fita ba shi kenan, Masu dawama kenan a wutar jahannama.
shi kenan. Allah shi kyauta.
Allah tsare mu gaba ɗaya.
To Rabi'u Idris, kaji amsar ka. Sai mai angara yake magana cewa wurin roƙo mutum yana buƙatar a mishi wani abu sai ya ce don Allah, don Annabi. Irin wannan abun yaya? Ya ce akwai kalaman da ake wani lokaci yana kama da sa.
Allah walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye masu mafi kyawun sunaye, ko roƙe shi da su. Shi kanshi manzo Allah wanda yake zama ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Ya fatan ranar tashin kiyama da Allah kuma, to ya koyi annabi bai zama mishi shine abin koyi.
Gaskiya.
Duk addu'a da ya gaba ɗaya da ya koyar da kuma aka ji yayi, sai da sa sunan Allah kaɗai, bai haɗa da wani abu. Kai a sunna ma, a sunnance bai haɗawa da aikin shi Allah don wannan jihadi da muka maka ya Allah don wani a'a, bai haɗawa.
Na'am.
Amma wanda ya haɗa da wani aiki da shi ya yi, to babu laifi.
Amma duk mai hankali ba zai maka nasiha ka haɗa da aikinka ba.
Gaskiya ne.
Domin duk wanda ya aiki, shin an karɓa ko ba karɓa ba?
Ba ba ka sani.
Akwai wanda ya sani? To ya za ka ce da aikin da baka san, amma in kai da sunan Allah tabbas shi Allah ya ce ka roƙe shi. Saboda haka in za ku roƙa ku ce don Allah, don Allah kai mu abu. In Allah bai ishe ka ba, to kuma wani abu za ka ƙara ishe ka?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga ko ma na ƙasi da yadda wa ma qadarullah haka qadarihi, wasu kaddara Allah yadda ya kamata kaddara shi ba. In har sai suna tsammani sai sun hada da sunan shi da roƙon shi, sai sun hada da wani abu. To saboda haka mutane suke yi wannan babi. Kamar yadda ma na ji ta magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna rajula la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillah la yulqi laha bal wa tarfa'u bihi darajat. Mutum ne yana magana ba ma bai sa hankali a wannan magana ba, kuma ta daga shi a cikin aljanna daraja. Kuma haka nan mutum ne zai ga magana min sakhatillah, daga abubuwan da Allah ke hushi bai so, kuma ba abin da Allah ke ki kamar shirki. La yulqi laha ba kalmar nan bai ba ta ma wato amma ta'wi bihi jahannam, to shi jefa shi jahannama magana da mutum zai.
bai damu da ita ba,
Saboda haka irin wayan abubuwa kullum ka duba ka ce mai sunna ta ce mai sunna ta tabbatar, ka tsaya akan shi.
Salisu mai shago daga Maraban Jos yake magana cewa su ma 'ya'ya za su yi ceto?
'Ya'ya na ceto. Wanda yana da ɗiya ta mutu uku, sai aka ce wa annabi to wasu biyu ba ya ca biyu, aka ce masu ɗaya shi ma ya ca ɗaya. Saboda haka duk wanda ke da 'ya'ya suka mutu, insha Allah ana fata.
Amma ba kar a je a yi fatan kuma su mutu.
A'a, ai ba mai fatan 'ya'yan shi su mutu. Domin duk wanda kuma Allah ya bashi rai kuma ya balaga,
haka,
to wannan aiki wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kawai ko tasbihi kake yi, sallah, sadaka, to aljanna ka tafi wanda bai yi ba.
haka ne, Allahu akbar.
Shi ma ni'ima ce. Shi yasa mafi alheri shine wanda Allah ya bashi rayuwa mai tsawo kuma ya bashi ibada.
Ibada, Allahu akbar.
Ya fi ma wanda mai gajeren rayuwa, domin rayuwar nan abu ne Ba wani abu mai tsada kamar wannan rayuwa.
gaskiya ne. Gaskiya ne. Sai baban Humaira direba ne, ba sani ba ko dakta za a amsa mai ɗin kila damuwarsa sallan kasaru kwana nawa ne?
A'a, kasaru wato yadda kasaru take tana da hukunce hukunce. Kai matafiyi ne, in za ka yi tafiya kai kilomita 48, kamar daga nan zuwa Zaria.
Ya ma zan Zaria ma ya fi 40.
To misali na bashi.
Misali.
Ko za ka je Abuja, kasaru ta kama ka, sai ka ci gaba da yin kasaru. To in ka isa Abuja, ka san za ka yi kwana 4 cikakku.
Na'am.
To ka cika sallan ka daga isa.
Na'am.
Amma in ka san cewa kwana 3 za ka yi, to ka ci gaba da kasarunka Har na kwanaki 3.
har na kwanaki 3.
In kuma ka so tafiya sai wani abu ya dan dakatar da kai, za ka ci gaba da yin kasarunka har in ne ka san
cewa kana tunanin yau ko gobe za ka iya tafiya.
Haka.
Na'am.
Haka hukunce hukuncen.
Na'am. Amma baka san kwanaki ne za ka
Sannan mai kasaru an ba shi ruksa.
Na'am.
Rangwame. Ba dole sai ya bi jami'i ba.
Na'am, ya magana
ba sai ya bi jami'i ba, yana da rangwame. Sannan mai ƙasar ba su yana yin nafiloli sai banda nafiloli guda biyu.
Haka.
Shafa'i da wuturi sai raka'atul fijr. Sannan kuma an yafe mishi ma sallah balle ta farilla balle kuma Nafiloli.
ta nafila. Gaskiya ne. To bari mu ɗauki ko mutum na wanda ke kan layi sai mu ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan rage sautin rediyon ka.
Na ma bar wurin, barka da wa malam, barka da zuwa.
To madalla, barka To malai na amsa.
Sunana M Nura Sadau daga nan KKA Kuriga Road.
To M Nura Sadau, muna jin ka.
Yawa, na ce tambayar da nake da shi ga malam. Misali kamar yadda aka yi magana akan alamomin tashin alkiyama. Shin yanzu kamar yadda ake fama da insecurity yanzu, waɗanda suke zuwa su kashe mutane ba tare da dalili ba, baka san su ba, su ma ba su san ka ba, shin yana ɗaya daga cikin tashin alkiyama?
To insha Allah.
Ina godiya sosai, Allah ya sa malam ya koma gida lafiya.
Amin summa amin, muna godiya M Nura. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan malam ka zo lahiya, Allah ya sa ka koma lafiya.
Amin amin.
Malam, yara kamar mutum yana da yara ƙananu waɗanda suka rarrasu.
Ba ki faɗi sunan ki ba.
Lahira za su.
To ci gaba.
A ranar lahira za su ceci iyayensu.
Haka.
Malam, haka ne ko magana mutane?
To haka ne, amma ya sunan ki?
Hadisi ne.
Ta Zuwairiya ga da unguwar Jata.
To Zuwairiya, muna godiya.
Fatan malam zai koma lafiya.
To masha Allah. To malam zai ƙara
A tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu ɗauki mutum na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina malam barka da zuwa, da fatan mun wuni lafiya.
To muna barka da shigowa.
To ni ma dai kamar yadda kamar dai kuma magana garkuwar mu baka waya Ibrahim Zamani, abokin kowa anguwan Karatu a Rijana.
To Ibrahim Zamani, muna jin ka.
Kamar yadda wannan wanda ya gabata kamar mutum ne yake tambaya cewa kamar alamar wannan bandin da kinafin da ake yi nan.
Kashe-kashe.
Shi ma ana cikin alamomi na cewa tashin alkiyama ta kusa, a sanya wannan masibobi suka yi yawa, ko kuwa dai jarabta ce dai Allah ya kawo mana, kuma Allah ya mana maganin ta.
Amin.
Da fatan malam zai koma gida lafiya.
To amin summa amin. To alhamdulillah. To akarmakallahu, in ji tambaya daga masu mu Yam Nura Sadau daga KKB, da shi da Ibrahim Zamani, ya ce shi abokin kowa ne. Amma insha Allah daban da marasa kirki. To yake suke magana, tambayar su iri ɗaya ne. Wannan kashe-kashe da muke ta gani wurare, shin yana daga cikin alamomin tashin kiyama?
Kwarai da gaske.
Wata kisan kai.
Kwarai da gaske, yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Kuma abin da fi ban tsoro, na ɗaya dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauke ilimi a saukar da jahilci. Bayan saukar da jahilci, sannan kuma alfasha da zina za ta wanzu. Sannan kuma alharj, harj shine alqatl, kashe-kashe. Kuma wani riwaya ya ce alqatlu bainakum, kisa tsakaninku. In kun lura, musulmi mun fi kashe juna.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka je Suriya, in ka je Somali, in ka je Sudan, Me yasa suke faɗa in ba alamun tashin kiyama ba?
In ji Sudan.
Me yasa suke faɗa Sudan?
Sai ka kasa gane me.
Kisa. Kuma mu musulmi, arewa nan Zamfara, me duk musulmai. Kisa. To yana daga alamun tashin kiyama ɗauke ilimi, saukar da jahilci, alfasha ta ci gaba, sannan kuma alharj, harj shine alqatl bainakum, kashe-kashe. To abinda duk ya fi tsoro shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wani zamani zai zo, shi wanda ya kisa, la yadri alqatil fi ma qatal, al-maqtul fi ma qutil.
Fi ma qutil.
Wanda ya kisa, mutum da zai kisa ya kashe mutum, amma bai san me yasa ya kashe shi ba.
To kuma ya kashe shi.
Shi kuma wanda aka kashe ma bai san me yasa To kaga yanzu haka mutane sun je masallaci, bandit sun zo ratatata sun kashe su.
aka kashe shi ba.
Shi wanda aka kashe nan ya sa abin da To shi ma lokaci me yasa ya kasan?
bai san abin da ya ba.
Me yasa ka kashe wannan mutane? Ka tambaye shi me yasa ka kashe su, bai sani ba. To abun tsoro a cikin nan hadisi da shi Annabi suke alqatil wal maqtul fi nar.
Na'am.
Alqatil wal maqtul fi nar. Da shi mai kisan don da aka kashe duk yan wuta ne. Ashe kenan
masu wanda suka ɗauki makamai kenan a tsakaninsu.
Ashe kenan kada ka yi rayuwa har yadda baka san me yasa za a nemi a kashe ka ba. Wato in har za a kashe ka, ka san dalilin da yasa ake kashe ka don Allah.
Na'am.
Amma mu zauna irin wannan rayuwa yanzu kamar da ake so a shuka faɗan ƙabilanci. Faɗan ƙabilanci. To ai kaga shi ake magana.
Gaskiya ne.
Sudan ɗin me suke faɗan ƙabilanci?
Faɗan ƙabilanci.
Syria me yasa suke faɗa? Duk shi ne.
Gaskiya ne.
Ashe kenan mutane su yi rayuwarsu, su cire ƙabilanci a rayuwarsu. Kasancewa in ana nema kashe ka, ana nema kashe ka dan kai musulmi ne, amma ba don faɗan ƙabilanci ba, ba don faɗan wani abu ba. Ba 'yan siyasa, yin siyasa ta zo, irin kisa da ake yi. To duk irin wannan ya shiga cikin wannan. Allah ya tsare.
Amin ya rabbi. Ita Zuwairiya da ya ƙara tambaya ce akan maganar ceton 'ya'ya.
Insha Allah wannan hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Masha Allah. Bari mu ƙara ɗaukan ko mutum ɗaya biyu sai mu karkare gabaki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin matsalar layi ɗin ya sa ba za mu iya ɗaukan waya ba, kawai mun karkare. Dokta, A ƙarshe, wani nasiha za ka gabatar mana ƙarƙashin wannan maudu'i na imani da tashin kiyama wanda al'umma ya kamata ce su riƙe shi yanzu a zuciya?
Yanzu abin da na gani na kusan tashin kiyama da ya fi bani ban tsoro shine cewa za a ɗauke ilimi a saukar da jahilci.
Ya fi ba da ban tsoro a yanzu a
Yurfa'ul ilm wa yanzil jahal. Domin abin da na lura, har dai mai bin irin abubuwan da malamai ke yi a cikin intanet, za ka ga cewa ba ilimi suke yi ba, kuma jahilci suke yi, sannan mafi yawa kuma suna kiran mutane zuwa ga shirki.
La hawla wala
To wanda kaga yana karanta ayoyin Kur'ani ko yana faɗan magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuma yana da'awa da mutane zuwa na jahiliya ko mutane zuwa wuta, ai abin tsoro ne. To me mafita da gare shi shine kakka fassara Qur'ani da sunna sai kamar yadda magabata suka fassara.
An riga an gama.
Domin su an
Duk wani fassara an taɓa yi.
Komai, ba wani abu da zaka iya ƙaruwa, sai dai abin da zai iya cewa nawazil ko tadabbu'at, abu ne daman zai faru, sai ya faru za a gane, kuma ya faru ko bai hudi ne gane zai iya gaya Zai ce shi ne.
An yi sharhi, Nawazil. Zai ce shi ne.
Kamar yanzu Allah ya ce wasu sama banainaha bi aidin wa inna la musi'un. Sama mun faɗaɗa ta, mun gina ta bi aidin, ba wa bil abada su da ƙarfi, tunda ba da sama Allah ba ce, ko za mu ƙara faɗaɗa ta. Sai gashi suna cewa the universe is expanding. Kaga ai kaga wannan ko bai Yahudi ya gani.
Ya gani, ya karanta, ya gani, ya ce eh ai.
Yawa, to irin wayannan ayoyi ta zamani Wanda Allah ya ce sanurihim sa ya ne saufa, nan gaba da sannu za mu nuna musu.
suna faruwa.
Kaga ai ba za ka ce Ibnu Kasir ya maka bayani ba, don wani abun sai bayan shi ne zai bayyana. Kuma Allah na bayyana su ne don kowa ya yarda cewa wannan Qur'anin daga gaskiya daga Allah yake, ba daga mutum ba. To irin wayannan su ne. Amma maganar sallah, azumi, hajji da aqida thawabit ne, ba sa canjawa. To ka riƙe na magabata, kada ka yadda wani ya zo maka Zai canja maka, yana karanta ma Qur'ani ko yana karanta ma wannan, misali ya sa ka kana zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kana ƙaryata abu wanda yake ya tabbata da gaske.
ya ce zai canza. Gaskiya ne.
To kakka yarda da wannan, ka tsaya kan wanda magabata suka tsaya, insha Allah ta haka mutum zai tsira.
Alhamdulillah, muna godiya ga Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi tsawon lokacin da muka zauna an nemi mana bayani akan abin da ya shafi rukunin imani, musamman akan abin da ya shafi imani da tashin kiyama. Mun gode ƙwarai, dakta, da ka halarci wannan shiri na Muwatta Malik. Dama shirin ku ne, ba za mu ce ku ba wani a cikin wannan shirin. Muna miƙa godiya ga wanda suka rufa ma dakta baya. Akwai babban mai taimaka ma dakta sashen tsaro, mana CSO kenan, wato a Sheikh Dr. Aminu Abubakar Mugumi, wato Kanal Sambo Hassan Diri mai ritaya, wanda baya gajiya ko da yaushe yana tare da dakta. Akwai babban mai taimaka ma dakta, ma'ana PA ɗin dakta, Umar Sambo Shahada Baba kenan. Sannan ba za mu manta da wanda ke kula da sashin yanan gizo ya shi Dr. Ahmad Gumi, wato Ahmad Gwadabe. Kuma godiyarmu ga Abdullahi Umar wanda baya nan da hana sai yana gari da yana tare da mu, wanda ya samu karuwan yan biyu. Muna fata Allah ta'ala ya musu albarka. Godiyarmu ga wanda suka sada mu da ku, a Hawa Abdullahi Baballe da Najib Mustapha Bawa Tsafe. Sunana Adam Idris Kwaro na gabatar nake cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.
الرحمن.